Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren Wata Bakwai, kashi na 18. Sai kuma can ya shiru tukunna yana numfasawa ya ci gaba da faɗin. Ban san ya zan furta miki har ki fahimta ba. Amma kin shigo cikin rayuwata kuma kin canza komai na cikinta, ko in ce kina cikin canzawa ma. Ba Prince Adil ɗin da ba ne. Da ina yi wa duk wani namiji da idonsa ke kan mata ko ke batun aure kallon mara tunani ne, wanda bai san abin da ya kamace shi ba. Ashe ni ne mara tunanin kuma na gagara sanin abin da ya kamace ni. Ashe zuwanki cikin rayuwata haske ne da ban taɓa mafarkinsa ba? Ya yi ajiyar zuciya yana ci gaba da yi mata dannar kafin ya ce. Ban san me zan yi ba babu ki, kuma ban san ya zan yi rayuwa ba in babu ki. Wataƙila ba zan ƙara samun damar faɗa miki abubuwan da ke ƙunshe cikin zuciyata ba. But I just want you to know that you mean the world to me. Kuma ina so in faɗa miki, ina so in sanar da ke kalmar da ban jin cewa ko cikin mafarki na taɓa ƙoƙarin faɗa wata ‘ya mace. Amma ban sani ba ko hakan zai miki daɗi ko akasinsa. Ni dai burina kullum ki kasance cikin farin ciki da ingantacciyar lafiya. Ko hakan ma kaɗai ganin ki cikin walwala zai faranta min nima. Sai kuma ya tsaya da dannar ya shiru. Can ya ce, ina so in ce kawai, I just want to say I. Ya ƙara yin shiru sai da ya ajiyar zuciya kafin ya ce, I love you, ina son ki, ina son ki Zainab, ina so in yi rayuwa da ke har ƙarshen numfashina. Don Allah kar ki ce za ki bar ni. In kika ce za ki bar ni, tamkar barazana ce babba ga rayuwata. Gaji ko bata ma san yana yi ba, tun farkon jawaban da ya fara ma sama-sama ta ji su, tun da ta samu abin da take muradi, tuni barci ya kwashe ta. Kin yi shiru, ba za ki ce komai ba? Ba kya so na ko? In dai haka za ki furta ma, gwanda ki yi shirin please. But ki ce wani abun mana kin ji? Adil ya faɗa yana leƙa fuskarta. Ganin ta yayi tana barci hankalinta kwance, wanda kallo ɗaya ya wadatar a fahimci cewa mutum ya daɗe da yin barcin. Ajiyar zuciya ya yi a karo na uku yana goge zubar da ke keto masa. Ya gyara mata kwanciya sannan shi ma ya kwanta. Kallon saman ɗakin ya dinga yi har barci ya kwashe shi. Cikin dare kawai Safina ta ji fulo a fuskarta ana danne ta. Ƙoƙarin raba ta da numfashinta ake ta yi ƙarfi da yaji. Tana ta ƙoƙarin kaucewa, amma ga dukkan alamu mutane biyu ne zuwa uku a kanta, kuma kowa bai da burin da ya zarce a ce ya tsaida mata da numfashinta. Kyakkyawar ƙara ma ta gagara yi sai motsi da take ƙoƙarin yi. Gashi an kashe wutar ɓangaren gaba ɗaya. Duhu ne ta ko'ina, ba a iya ganin komai bare batun bambancewa. Jefa hannayenta gefe kawai take, ai kuwa ta yi nasarar cafko wani kwaf ɗin tangara. Bugawa ɗaya daga cikinsu ta yi sai da kansa ya fashe. Ta samu da ƙyar ta ƙara bige sauran ta miƙe tana neman hanyar fakewa. Dukansu ukun suka haɗu suna ta dukanta ta ko'ina. Ta samu da ƙyar ta riƙo kawunan su biyun ta haɗa da juna ta gwara. Ɗayan ya ja mata ƙafa sai jin ta tai kawai a ƙasa ɗin. Suka ƙara bazar da ita suna riƙe mata hannaye. Ɗayan ya ɗauko fulo zai ƙara maida mata, ta yi wani irin tashi tana cizon hannun na gefenta. Shi ko wancan yana sa mata fulan ta saki wata irin gigitacciyar ƙara da sai da duka masarautar ta ɗauka. Dakarai, dogarai da sauran mutanen ciki dukka suka nufi fat ɗin. Ana kunna wuta, aka ga Safina ita kaɗai hannu riƙe a wuya tana wani irin mawuyacin numfashi. Ga jikinta duk jini da wasu irin manyan ciwuka. Ciwon goshinta ya ƙara fashewa, banda jini babu abin da ke bulbula. Da sauri aka ɗauke ta aka shigar da ita asibitin masarauta, aka fara ba ta taimakon gaggawa. Sarkin fada ya sa wasu dakarai su tsaya su yi tsaronta har zuwa safiya, kafin a zauna da mai martaba a fada. Haka kuwa aka yi, suka zauna tsaronta har safiya. Adil na tafiya masallaci, Gaji ta lallaɓa ta koma faɗin uwar soro tana yin sallah ta koma barcinta. Ƙarfe 10 na safiya, fadar masarautar Benoni Duk wani mai rayuwa cikin masarautar ya halarci wannan zama, kasancewar zama ne na gaggawa da mai martaba ya umarci kowa da ya zo. Dukkaninsu suna durƙushe a gabansa, yayin da ɓangaren Fulani Babba da Fulani Kilishi daban, haka ma na Adil. Safina na tsakiya, jiki duk ciwuka da bandeji an rurrufe, idanunta gaba ɗaya sun yi cicciki, fatar wajen sun kumbura, yanayin kamanninta har sun fara sauyawa. Sarkin fada ne ya fara magana. Baiwar Allah, mai ya faru da ke cikin daren jiya? Mai martaba na buƙatar jin ba'asi daga bakin mai ita. Safina da har yanzu a tsorace take ta kasa magana, jikinta rawa kawai yake. Sarkin fada ya ƙara faɗin, ke yarinya, kina fadar mai martaba sarkin masarautar Benoni, kuma sauraron ki yake, ba a wajen wasa kike ba. Cikin muryar ɗimuwa ta ce, cikin dare jiya ne wasu mutane suka zo za su kashe ni, suna ta danna min filo, suna ƙoƙarin datse min numfashi. Sai kuma ta fashe da kuka. Sarkin fada ya ce, a taƙaice dai wannan yarinyar jiya an samu waɗanda suka kai mata hari cikin daren jiya, wanda ba don an yi sa'a dakaru sun ankare a kan lokaci ba, tabbas sai dai a riski gawarta da safiya. Jakadiya suna haɗa ido da Safina, tana ta mata alamar magana da ido tana kaucewa. Sarkin fada ya ƙara da faɗin, lallai ko ma suwaye da wannan aika-aikar suna cikin masarautar nan, kuma ba na fidda ran cewa suna zaune a nan wajen ma. Yana faɗan haka dukkaninsu suka yi wani turus, gaba na dukan tara-tara. Gyaran murya mai martaba ya ce, a shiga bincike, lallai a binciko min waɗanda suka kai wannan harin, kuma in aka yi nasarar samo su, lallai akwai hukunci mai tsauri a kansu, kuma lallai a ƙara tsaro a kanta da duk wani motsinta. An gama ranka ya daɗe, uba ga Yarima, miji ga Fulani Babba da Fulani Kilishi. Safina ta yi saurin katse shi da faɗin, ina da magana mai martaba. Duka fada ta yi shiru gaba ɗaya ana sauraron ta. Safina ta ce, zan faɗi gaskiya, ni kam zan faɗi gaskiya ko zan huta da wannan ƙubar rayuwar. Barazana ake min da raina. Ta faɗa hawaye na kwarara daga idanunta. Jakadiya ta yi saurin katse ta da faɗin, daman ai maƙaryaciyar ce, ni fa samsam ban yarda da ita ba. Mai martaba ta zo ne kawai domin ta ruguza masarautar nan, kuma babu shakka turo ta akai. Jiyan ma yanzu haka haɗin baki ne, ba wani hari da aka kai mata. Ban yarda da ita ba samsam, kawai ta fita ta bar masarautar nan. Na san Yarima ba zai taɓa iya aikata abin da take nufin shi da shi ba, wallahi sharri ne. Safina na kuka ta ce, don Allah ku yi min rai, ban san wanne furucin zan yi ba a gasgata ni. Mai martaba kai min rai, wallahi na san duk tsaron da za a samu sai sun ci gaba da bibiyar rayuwata. Ta ƙarasa maganar tana tsugunnawa gaban mai martaba. Jakadiya ce ta ƙarasa inda take tana, munafuka algunguma wacce ba ta fatan ganin zaman lafiya, sai kin bar gidan nan a yau, ko kin ƙi ko kin so. Ta ƙarasa maganar tana jan Safina da gaban mai martaba ta hankaɗa ta gefe. Za ta juya kenan idanunta ya sauka kan kafar Safina. Cikin wani yanayin sauri jakadiya ta tsugunna gabanta ta riƙe kafarta. Murya na rawa ta ce, ke ce? Ta ƙarasa maganar tana ɗaga kafar Safina. Cike da rashin fahimta Safina take binta da kallo kawai, ta ma rasa abin cewa. Jakadiya ta rungume ta tana hawaye ta ce, ita ce, wallahi ita ce. Dukkaninsu suka shiga cikin wani yanayin ruɗu da zaƙuwa wajen son jin wace ce ita. Safina ta ce, ni kuma wace ce? Tana ƙoƙarin matsawa daga jikin jakadiya. Ƙara riƙo ta tai tana, ke ce ‘yata ta cikina da na haifa. Na taka shekara da shekaru ina neman ki, amma ban samu ba. Alhamdulillah, Allah na gode ma da ka dawo min da ita. Wannan farcen naki na babban ɗan yatsan ƙafa shine ya tabbatar min da cewa ke ɗiyata ce, domin kalar ƙafata ne sak da ke, kuma a lokacin da na haife ki da shi kika zo duniya. Kamar yadda mahaifiyata ta sanar min da cewa wannan shine gadonmu, duk wani ahali namu na ɗauke da shi a ƙafa. Sai a lokacin Safina ta ɗago ido ta kalli jakadiya, tabbas suna matuƙar kama sosai, illa bambanci ɗaya da zai iya ɓoye kamannin. Jakadiya baƙa ce, Safina kuma fara ce sol. Rungume ta tai tana kuka. Me yasa to zaki bar ni? Me yasa kika banzatar da rayuwata?
Tun ina da ƙarancin shekaru. Kin san ƙalubalen da na fuskanta kuwa? Kin san wahalar da na sha? Baki kyauta min ba sam. Jakadiya ta sa hannu tana share mata hawaye. Labarin na da tsayi, kuma ni ma na yi nadamar komai, ki yafe min. Ni sarkin fada ne ya katse jakadiya da faɗin, masha Allah, alhamdulillah, hakan ya yi sosai. Muna taya ki farin ciki da samun yarki jakadiya. Amma duk da haka, mu dai muna biɗar jin ba'asin gaskiyar zance kan batun Yarima. Jakadiya ta ce, mai martaba, ina neman afuwa da a bar ni in gana da ɗiyata domin tabbatar da asalin zance. Babu shakka ba zan taɓa barin duk wani abu da zai cutar da masarautar nan ba, kuma zan yi iyakar yina domin bayyanar da gaskiya. Sarkin fada ya ce, madalla da jakadiyar masarautar Benoni mai son ci gaban sarki da ahalinsa. Sarki ya baki wannan damar, ki je ki bincika, daga bisani sai a sanar da fada matsaya. Rike Safina tai tana tafiya da ƙyar ta tallafa mata, suka fice daga fadar zuwa ɗakinta. Sauran 'yan fadar ma gaba ɗaya fita akai jiki a sanyaye. Ana alhini tare da jin mamakin kasancewar sabon al'amari. Kwafa Hajiya Rabi tai tana takaicin cewa jakadiya ta ɓata mata shiri. Waziri ido ya yi ƙulu-ƙulu, ciki ya kaɗa. Ita kuwa Fulani Kilishi gaba ɗaya birkicewa tai kan jin cewa Safina 'yar jakadiya ce. Ba shiri ta fice daga fadar cikin yanayin damuwa. Suna shiga da sauri jakadiya ta ɗauko first aid box ta goge mata ciwon, ta sa ta wanka, ta ba ta wani kayan ta sanya, sannan ta ba ta abinci ta ci, ta sha magani. Safina ta kalle ta ta ce, ke ce mahaifiyata, kuma da yanzu kin zama silar zuwa na lahira, domin duk da bana ganin fuskarki da nake wancan ɗakin, na riƙe muryarki, kuma ban gagara fahimta ba. Jakadiya ta zauna tana dafa ta tace, tabbas da na tafka babban kuskure fiye da na baya kuwa a rayuwata. Amma ina godiya ga Ubangijin da ya saurin nusar da ni, domin kuwa hakan ma ba ƙaramin nasarar canza akala ba ce. Safina ta ce, kamar yafa? Jakadiya ta yi murmushi ta ce, ba wannan batun ba tukunna. Yanzu ba ni labarin asalin dalilin zuwanki da gaskiyar lamarin. Kar ki ji komai, yanzu babu wanda zai iya cutar da ke. Safina ta ce, batun gaskiya Yarima bai yi min ciki ba. Hasali ma duk harin da nake kai masa sai dai kawai ya yi romance da ni, amma baya taɓa iya yin sex da ni. Wannan shiri ne a cikin masarautar nan da aka shirya, kuma mace da namiji ne masu gudanarwar. Da farko mun yi ƙoƙarin jan shi, ya ƙi ba da haɗin kai. Shi ne aka yi masa asiri yadda zai dinga jin yawan sha'awa har ya min ciki. Asirin ya fara tasiri, amma kuma sai dai ya tsaya a romance. Ko da ya yunƙura wajen kusanta ta sai ya ƙi, saboda taurin kansa ya yi yawa. Shi yasa kawai shi wanda ake haɗa abin da shi ya min ciki kan cewa in zo in nuna cikin Yarima ne. Kuma daman shirin namu akan lallai kada ɗan Yarima ya mulki masarautar nan, tunda tamkar gado yake gare su, yara ɗaya suke haifa. In ya haifi ɗan da ba da aure aka same shi ba, komai zai lalace, kuma in mun yi dace ma shi kansa ba zai mulki masarautar Benoni ba. Muna so mai martaba ya kore shi a cikin masarautar nan gaba ɗaya. Ni ko kuɗi kawai shine damuwata. Jakadiya ta gyara zama. Lallai, ikon Allah, kowa da damuwarsa ma wato. Amma su wane ne waɗannan? Waziri ne da Fulani Kilishi. Cikin jikina na yanzu ma mallakin waziri ne. Jakadiya ta ƙyalƙyale da wata iriyar dariya kafin ta ce, sun min aiki ba tare da sun sani ba. Kuma zancen nan a haka zai zauna. Cikin jikinki na Yarima ne, kuma ke za ki aure shi. Sauran aikin ya rage nawa. Burina na dab da cika. Tabbas mai martaba da ahalinsa duk sai sun dawo ƙarƙashina a matsayin matsiyata kuma makaskanta. Wayancan batun Fulani Kilishi da waziri, ki bar su ki shashantar da su. Ba zan tona musu asiri ba, muddin nima ba za su tona min ba. Bare ma babu hanyar tonawar. Dariya ta fara tamkar mahaukaciya. Safina ta ce, amma me yasa kike da burin tarwatsa masarautar nan? Kuma me yasa kika jefar da ni tun ina yarintata? Jakadiya ta zauna tana faɗin, ina rayuwa cikin masarautar nan ne kawai da zuciyar ɗaukar fansa, ba don haka ba babu komai a raina. Shekaru 30 baya, lokacin ina 'yar shekara 7 a duniya, Mai martaba ya sa aka yi wa mahaifina da mahaifiyata kisan gilla, saboda kawai an kama su da rashin bawa al'umma kayan hatsin da yake umartar a ba da duk ƙarshen wata. Sukan ba wasu, wasu kuma su hana. Sannan in za su ba da, sukan raba kashi uku su ba da ɗaya, kasancewar su ne ke kula da ɓangaren rayuwar al'umma. Hatta kowanne magidanci suna karɓar haraji a gunsa ba tare da sanin mai martaba ba. Sai ya zamto rayuwar al'umma ta fara shiga ƙunci. Maimakon ya yi musu afuwa, sai ya bi tsarin dokar masarautar nan. Duk wanda ya yi abin da ya karya doka, har ya ja matsala ga al'umma, hukuncin kisa ne kawai. A gaban idanuna aka kashe min mahaifina, ko don kasancewa ta ƙaramar yarinya ba su tausaya min ba. A ƙarshe ma cikin bayi na ci gaba da rayuwa, maimakon a ja ni a jiki a riƙe ni tamkar 'ya. Ni kuwa na ɗauki alƙawari kamar yadda aka tarwatsa min farin ciki, babu shakka shi da ahalinsa sai na tarwatsa nasu. Sannan kuma waziri da ya miki ciki shine mahaifinki. Mahaifina, cikin mahaifina a jikina, Safina ta faɗa hawaye na zuba daga idanunta. Jakadiya ta ce, ƙwarai kuwa shine mahaifinki, duk da cewa ya yi asara da ya kasa daina halinsa, wanda har ya kai shi ga ya yi wa ‘yarsa ta cikinsa ciki. Amma kar ki damu, shi ma ba za mu bar shi ba. A lokacin da nake matsanancin neman taimako kan lallai sai na maye gurbin jakadiya a fadar nan, shi kuma ya bullo da buƙatarsa, wanda cikinki da haihuwarki a ɓoye na yi ta, sai bayan ya umarci ni da in je in jefar da ke. Na dawo ina da na sani na sanar da mai martaba. An yi neman ki sosai, amma ba a samu ba. Har mun fidda rai, amma ga shi dawowarki ta zo min a daidai. Domin da shirina in yi wa Yarima kurciya ya bi duniya ne, mai martaba kuma guba zan sa masa. Kin ga yanzu kuwa sai dai fada ta kasance mallakinmu. Za ki zauna kan bakarki, cewar cikin jikinki Yarima ne ya miki. Amma kun yi aure a ɓoye, kin ga shi kenan ba za a kore shi ba, kuma ɗan cikinki ya fita daga sahun shege. Kina zama matar Yarima, komai ya dawo hannunmu sai yadda muka yi da kowa cikin wannan masarautar. Amma kafin nan fa akwai gagarumar matsala. Bokana ya tabbatar min da cewa akwai wata yarinya da suke tare da Yarima, sun ma ya aure tana ɗauke da cikinsa. Da gaske kuma in dai tana tare da shi, duk abin da za mu yi ba za mu taɓa cin nasara ba. Aikin da ke gabanmu kafin komai shine nemo ta, kuma mu san yadda za mu yi ko mu kashe ta ko mu kore ta daga wannan masarautar. Wata kuma, ta yama kuma har ya aure ta, Safina ta faɗa. Jakadiya ta ce, Allah kaɗai masani, kuma mu yarda lallai akwai ta, domin yawancin yanzu duk abin da nake masa tsallakewa yake, baya taɓa samunsa. Daɗi na ɗaya ma mai martaba na jin maganata, kuma ya yarda da ni, don haka za mu cimma nasara muddin muka samo wannan yarinyar. Kawai dai mu haɗa kai, mu yi ƙoƙari. Safina ta yi dariya, a da ne mara dalili ma, bari yanzu mai dalili kuma? An yi an gama kuma, muna samun cikar burinmu. Ni kam zubar da cikin nan zan yi, don ban san me zan haifa ba. Ɗana ne ko ƙanina, gwanda dai daga baya Yarima ya min asalin ciki, wanda zai amsa sunan ɗana kuma jinin sarauta. Jakadiya ta ce, wannan duk ba matsala ba ce, in dai za mu samu nasara ai shi kenan. Domin ba ni da babban tashin hankalin da ya zarce a ce ana zaune lafiya cikin wannan masarautar. Shi yasa kullum cikin kitsa musu gaskiya da ƙarya nake, saboda kada zuciyar kowa ta samu salama. Tun lokacin da aka haifi Yarima, na yi attempting sace shi, amma aka samu akasi, ƙarshe ma aka fitar da shi ƙasar waje. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.